Da farko mai ingarma shine na farko, yana daga ɓangaren abin da ya danganci maza da mata, duka dai ɓangaren auratayya dai, sanyi irin na ma'aurata. Wannan kuma ɓangaren hawan jini ne. Ga Usbatu Shifa, shi ma yana ɓangaren typhoid, malaria da yellow fever, watakan shawara kenan. Sikila yana daga saman shiga shi can da gyaran nono. Wannan ma typhoid da malaria ne, haɗin hulba na gyaran nono. Ga evil spirit can, shi ma na ɓangaren shaiɗanu kenan. Al'arusa Ni'ima powder na ɓangaren mata. Ga 1414, shi ma ɓangaren basir da sauransu, duka dai basir na maza da mata duk yana yi. Breast of, shi ma ɓangaren dai gyaran nono, duka dai abin da ya danganci mai yaye, budurwa ma da mata aure duk za su iya yin su, ga su nan. Wannan kuma ɓangaren ciwon daji ne, duka dai ɓangarorin abin da ya danganci daji da abin da sabara ke haifar da shi gabaki ɗaya. Wa'annan kuma ɓangaren olives ne gabaki ɗaya dai, irin oils ga su nan, su man zaitun, man darbejiya, man kanumfari da sauransu. In aka yo ƙasa kuma gefe akwai ɓangaren na shaiɗanu ne wannan, da kuma kansa, shi ma dai ɓangaren daji, shine mai pink ɗin kwalin nan, yellow shine na ɓangaren shaiɗanu. Ƙasan nan shi ma gashi nan akwai brain cleaner, ɓangaren wanke ƙwaƙwalwa da kuma matsalolin yara, irin cututtuka na yara da sauransu. Wannan shi ma dai ɓangaren al'ajab, shi ma dai na ɓangaren irin su sukari da abin da yake dai na shaiɗanu kuma shine na ƙasa, spirit poison, gashi nan. Akwai kuma a bayan shi akwai wannan na ɓangaren shaiɗanu shi ma. Wannan kuma women problem, ɓangaren duk cututtukan mata na sanyi, sanyin mara, irin su baya da sauransu, duka dai ɓangaren har auratayya dai gabaki ɗaya ya haɗa waɗannan. Al'an maganin sanyi ne shi ma dai da ya danganci ɓangarorin sanyi na gaɓoɓi da duka dai abin da ya danganci irin su zafin fitsari, su ɗaukewar ni'ima, ɗaukewar sha'awa, fitar farin ruwa, duka har da Karimu Shifa ɗin, duk ɓangaren su ɗaya da al'an gabaki ɗaya. Excellent Smokers ɗin nan shi ma, shi kuma na ɓangaren haƙori ne, irin su duhun haƙori da su warin baki da sauransu. In muka yo ƙasa duka dai Alkarimu Shifa ne, akwai na cututtukan sihiri, wannan sukari wanda babu su a sama. Akwai kuma na ɓangaren sanyin nan, su ma suna daga gefen su gaba ɗaya. Na gano Vignoria, shi ma na ɓangaren sanyi, yana daga ciki, gashi nan nan side ɗin ba, gashi nan shi ma na ɓangaren sanyi ne, irin su masu haifar da ƙuraje, ƙaiƙayi da sauransu, har da wanda yake haifarwa a cikin harshe da kuma abin da ya danganci dai sanyin gabaki ɗaya. In aka yo nan kuma an yo kuma ɓangaren su mu'ujiza, ɓangaren ulcer kenan. Su ne duk abin da ya danganci ulcer, chronic ulcer da sauransu, duka yana magunguna, da na ruwan shi da kuma na wannan na haɗiya, gashi nan shi ma duka. Wannan kuma 'ya'yan habatu sauda ne a gaban shi, wannan ƙaramin nan shi ma. In muka yo daga ƙasa, ok, wannan shi ma wannan ne na ruwan Ayatul Kursiyu, duka dai ɓangaren sammu da sihiri da duka dai tsafuffuka dai, abin da ya danganci dai duk abin da yake ɓangaren shaiɗanun nan gabaki ɗaya yana yin magungunan su. Irin abu ne an haɗa ka da mai gidanka ko kuma dai yan uwa da sauransu, ko kuma kana mugaye mafarke mafarke, in kai amfani da wannan duka yana magungunan nan. Usbatu Shifa na ruwan wancan da muka wuce tun a farko, na ruwansa kenan, garin da muka wuce a sama, ɓangaren su typhoid, malaria da yellow fever, shi ma na kusa da shi, duk tafiyar su ɗaya baki ɗaya. Wa'annan kuma haɗin hulba ne, shi ma mun wuce shi a sama, na gyaran nono. In aka yo ƙasa kuma matsalolin mata, gashi nan duk matsalolin da yake na mata, matsaloli guda 21, fitar farin ruwa ne, ƙaiƙayi ne, ƙuraje ne, ɗaukewan sha'awa, ɗaukewan ni'ima, da duka dai matsalolin da mata suke fuskanta lokacin auratayya da sauransu, duk yana wannan magungunan. In ka duba za ku ga ga hoton mace nan tana hawaye. In muka yo ƙasa shi ma na daji ne wanda mun wuce shi a baya, sai kuma Ni'imatun Nisa'i na ruwa, gashi nan. Wannan shi ma yana daga ɓangaren auratayya ga baki ɗaya dai, maza da mata duka suna iya amfani da shi, musamman namiji mai saurin kawowa ko.
Ko kuma irin yana ya dinga kuka shi gaɓoɓinsa wane ne, duka dai da sauransu, ɓangaren auratayya su ma. To in ka ba namiji wannan, shi ma za ka ga aikin shi. Daga ɗan samansa kuma akwai gyaran fata, herbal cream, ɓangaren mata, irin amaranmu da za ku gani in suka zo mana, waccan ta ce fuskar ta ƙuraje, wane ne, tabbai, to duk wa'annan yana magungunan su. Don shi man ma gaskiya na farare daban, na baƙaƙe daban, kowa da yanda zai amfani da shi. Fara za ta yi amfani da kalar fatar ta, baƙa maka, kowa zai fita da natural fatar ta yanda yake tun asali. Ga daka ɗan Nijar nan a kusa da su yana marhaba. Nan shi ma dai shafin shaiɗanu ne, firgita aljan kenan, na shafi ne yan ƙananu da ake shafawa duka jiki. Kina fama da yaro ya nemi ki yawan koke-koke, kawai yaro ya ta kuka ba gaira ba ɗan dalili, musamman da dare. In ka shafa wa yaro wannan, za ka ga aikin shi insha Allahu ta'ala. Akwai kuma wancan duk na haƙora ne. Sai marhaba bik, irin matsalolin mara na mata, macen da take yawan ɗaukewar jinin al'ada, yana ɗauke mata, yana yi mata wasa da sauransu, ko rashin zaman ciki, mace ana samun ciki sai ya zube, ko kuma cikin ma bai samu ba har wannan lokaci, inda ta yi amfani da wannan, yana sawa a samu ciki da izinin Allah, ba da izinin magani ba. Sannan kuma an samu cikin, ana amfani da shi, yana taimakawa wajen ƙarawa yaron lafiya da kuzari da basira sosai ma kuwa. Wannan botukan kuma ga su nan, haɗin amare ne, da amaryan da za ta zo mana haka da 'yan matsalolinta, to in aka haɗa mata magungunan sanyi, ga su nan wa'annan duk da muka wuce su a baya. Wa'annan kuma gyare-gyare ne, gyaran fata ne, irin su dafawa da kaza, su tsimi da sauransu, duk gabaki ɗaya ya ƙunsa a cikin shi. In aka haɗa amarya, ko iya wannan amarya aka haɗa mata, falillahi alhamd, balantana kuma ta zo da babban masaki, gabaki ɗaya za a haɗe ta. In muka yo nan gefe ɗaya, ga kuma alƙuful, ɓangaren kuma su kuma mura, irin masu fama da mura wanda an yi magani yaƙi yayi, an yi na asibiti, an yi na ina ne, insha Allah aka yi amfani da wannan herbal syrup ɗin, yana magani sosai ma kuwa. Wannan kuma garin kanumfari ne, gashi nan da muski a bayansu. Shi wannan garin kanumfari ganyen shayin shi ne, in ana amfani da shi yana gyara jiki, yana sa, yana hana tsufa, ya murmurar da kai, ka yi kyawun gani, a ta ganin ka wani ɗan yara yara ma da kai. Wannan kuma muski ne, gashi nan dai ɓangaren mata da ake ɗan matsi da shi, yana ƙara duk wasu al'amura na auratayya. Moringa powder shi kuma garin zogale ne, shi ma kun san amfanin garin zogale, mun faɗe shi sosai ma kuwa. In dai kana amfani da shi, matsalolin sanyi duk yana wankewa, duk wani datti na jini yana wanke shi sosai ma kuwa. In muka yi sama kuma, ga ɓangaren gyaran fata nan, gyaran gashi, duk gabaki ɗaya ya haɗa, ba abin da ba za ka samu ba. A gyara gashi, a gyara fata, a yi komi da komi, har da steaming, gashi nan gabaki ɗaya suna gyarawa. In muka yi sama, shi ma Pure White, gashi nan, shi ma gyaran fata ne da fuska, a gyaran jikin gabaki ɗaya. Sannan kuma wannan mask ɗin nan shi ma idan ana amfani da shi, irin su abubuwan fuska duk yana ciccirewa, ya gyara fata baki ɗaya, irin gishirin fuska ne da mutum, irin ƴan tabbai, ƴan ƙurajujjuka, duk yana gyarawa. Ga chewing nan na mata a kusa da shi, mai blue ɗin nan da strawberry duka. Wannan shi ma ɓangaren sha'awa, duk macen da ta amfani da wannan, majority ma muna ɗan bawa masu ƙarancin sha'awa, in suka yi amfani da shi yana tayar da su sosai ma, ko kuma yana ƙara kuzari da daɗewar zango insha Allahu ta'ala. In muka yi sama, almujarrab na ɓangaren shaiɗanu shine a ƙasa, don da al'ajab da almujarrab, almujarrab shine a ƙasa na ɓangaren shaiɗanu kenan. Duk wani ɓangare da yake abin da ya danganci samo da sihiri gabaki ɗaya, ganyen shayi ne da ake shan shi a shayi ba madara. Al'ajab ulcer, kowace iriyan ulcer ce, don ni na ga wadda ma da ta amfani da shi ulcer ta an yi, an yi, an yi, amma da ta amfani da wannan, alhamdulillah, yanzu sai dai tashin zance, sai dai ta bawa wani labari domin ya amfani da shi. Akwai kuma Karimu Shifa can saman shi na mata, wanda yake ni'ima powder ne, shi ma ɓangaren duka dai sha'awa, ni'ima da dogon zango da sauransu, wanda mace kowane lokaci za a daɗe ana tare da ita ba za ta gajiya ba. Yawa women problem duka dai mun wuce waɗannan a baya. Yawa, wannan ni'ima powder ne, Alkarimu Shifa kenan.
Yawwa, in muka yo ƙasa kuma ga breast up nan na hips da kuma breast gabaki ɗaya. Wannan in ana shafa shi haka yake kaman Vaseline. In ana amfani da shi yana ɗaga su, sannan su ɗan ƙara kumari da sauransu. Haka dai mace in ma dai babu gaba da baya nan, duk in tana amfani da su, insha Allah za ta je ta dumdum, domin ba ta yiwu a ce ana jin ƙashi ba a ko'ina. Nan ma ƙasan capsule ɗinsu kenan, shi ma ɓangaren na capsule ɗin herbal wannan ɗin na breast ɗin da kuma hips ɗin, su ma na haɗiya kenan. Ga kuma lubricant shi ma for women ɗan can cikinsu, shi ma irin dai masu jin zafi lokacin mu'amala, ɗaukewar ni'ima, musamman sababbin amaranmu wanda ba su saba ba, in suna amfani da shi yana hana su wannan jin zafin, don wata a irin jin zafin nan ake samun matsala a ɗan ji mata ciwo, amma ana amfani da wannan yana gyarawa ya ɗauke. Wasu duk yana magani ana shan shi a ruwan zafi. Rocap shi ma ɓangaren shi kuma duk gaɓoɓi irin ciwon gwiwa da sauransu da sahara ɗin nan, duk ɓangaren ɗaya. Shi na feshi ne, ana fesa irin masu ciwon diga-digi, tsofaffi da suke fama da ciwuwuka na ƙashi, ƙafafuwa, duk in suna fesawa yana magani sosai ma da su baya in ana amfani da su. Sannan wannan ɓangaren sabulai ne na gyaran fata, ga su nan, akwai na carrot, akwai na kurkum, akwai na kwakwa, gashi nan da su hulba da lemo da madara da 'ya'yan habbatus sauda da su zuma gabaki ɗaya. Duk wa'annan duk suna gyara fata, irin su dark spot da sauransu, duk yana magungunan su. Sannan in muka yo ƙasan nan, gashi nan ɓangaren maganin sabara. Ina yawan faɗan matsalolin sabara, tana haifar da matsaloli da yawa, irin wanda zaka ga ana gadon shi, ana shan shi a nonon mahaifiya, sannan ana samun shi kuma ana ɗauka ɓangaren auratayya, ana ɗauka asibiti. Wannan maganin basir ne, ɓangaren duk basir irin mai fitowa a bakin mahaifa, mai sa na ɓangaren daji wanda ya haɗe da su daji, duk yana magungunan su, gashi nan da sauransu. In muka yi wannan gefe kuma sabulai ne na tsarki, gashi nan akwai na farin muski, akwai na gasaya, akwai na magarya da sauransu. Duk wa'annan yana gyara gaban mace, yana tightening ɗinta, yana ɗauke wari, yana magungunan dai infection, duk yana yin su baki ɗaya. Ga zumomi nan su ma, zuma madurasa, duk wa'annan su ma yana magunguna. Irin in kana neman zuman da zaka sha magani da ita, ko yaro haka kana son kwakwalwar shi ya zama mai kaifi, ana yawan bashi, yana buɗewa yara kwakwalwarsu sosai ma kuwa. In muka yo sama kuma gashi nan wannan LY da Sky ɗin nan, duk ɓangaren magungunan sanyi ne, infection kenan na ɓangaren gonorrhea, abin da ya danganci su sabaran kenan, ƙuraje ne mai fitowa a harshe, mai fitowa a gaba, tafin hannu da duk jiki. Ko takardar cikin shin an buɗe, za ku ga an ba da misalin matsalolin da yake magungunan su gabaki ɗaya. In ana shan shi yana wannan sosai. Capsule ne shi, yana kamar maganin asibiti, amma duk herbal ne baki ɗaya, ba na asibiti ba ne ba. In muka yo sama kuma ga su Musk Tahara nan da Muski Abyad, shi ma farin muski kenan gabaki ɗaya. Waɗannan suna ɓangaren ƙamshi na gaban mace da matse ta. Mace ko fitsari ta yi zaka ji ƙamshin shi yana tashi. Ga hurul ini can shi ma daga ciki wasu 'yan ƙananun abubuwa ne da suke ana matsi da shi, ɓangaren mata kenan. Da mace in ta amfani da wannan, ko yaya ta amfani da shi, sai mai gidanta ya san cewar tabbas akwai bambanci da sauran mata. In muka yi sama kuma akwai brain cleaner, ɓangaren wanke ƙwaƙwalwa kenan, yana duk wasu matsaloli na ƙwaƙwalwa yana wankewa, ana samun memory mai kyau wurin karatu, ɗaukar hadda da sauransu. In ma matsaloli ne da mutum da ƙwaƙwalwa, yana aikin su sosai ma kuwa. Sannan ga su fruit nan BRD, shi kuma wannan ne herbal ne shi ma, za ku gan shi pills ne yan ƙananu suke, duk ɓangaren jamu ne, Indonesian product. Duk wannan shi yana ɓangaren slimming, rage tumbi, duk yana yin su. Mace in ƙatuwa ce ko namiji suna haɗiyar waɗannan yana yi. Duk za ku ga su ne suke the same product ɗinsu da su dara majakani da sauransu, duk da yanzu babu wa'annan ɓangaren, wa'annan muke magana a kansu. Sai Malakat, shi ma dai gashi nan na zuma ne, shi ma herbal ne, ana amfani da shi, shi ma ɓangaren cututtuka, duk cututtukan da suke aka kasa gane kansu ana amfani da shi, yana magunguna.
Asalin Shifa shi ma gashi nan daga sama, irin su ciwon zuciya, basir, ulcer da dai sauransu gabaki ɗaya, su mura, duk in ana amfani da wannan yana magungunan su baki ɗaya. Shi ma Almu'jiza na infection, shi ma toilet infection, yana magunguna, ga su nan gabaki ɗaya. Shi ma in ana shan shi yana magungunan duk sanyi da ke cikin jiki. Bayan wanda za ka yi amfani da shi na kama ruwa, in ka yi amfani da wannan duk zai fito da shi gabaki ɗaya. In muka yi sama kuma gashi nan mai sketch traditional herbal medicine, ɓangaren shi ma bushewar mata ne, irin masu fama da matsalar bushewa. Yanzu ga sanyi ya zo, mata a yi ta kuka bushewa wane ne, ana mu'amala ana jin zafi. To in mutum yana amfani da wannan zai kawar da duk wani sanyi na jikin mace, zai kawar da shi. Sannan kuma za ta samu wadatacciyar ni'ima wanda mijinta zai ji daɗin al'amuran amfani da wa'annan. Sannan in namiji ne shi ma yana da gajeren zango ko yana da ƙarancin maniyyi ko tsinkewar maniyyi, duk inda ya sha wa'annan, insha Allahu sai da ya san barka, zai ji daɗin amfani da su. Ga kuma Bakurul Jinn wal Sihir, wannan shi kuma turare ne na ɓangaren shaiɗanu da kuma sihiri da sauransu. Duk abin da ya danganci shaiɗanu, in dai ana amfani da wannan turaren, insha Allahu za a ji daɗin shi. Ko da a ce waje ne mara kyau, irin wanda aljanu sun nemi wajen sun zauna ya zama kamar mallakin su, in ana yawan turara wannan a wurin, insha Allah ba aljani ba, ko da a ce rauhani ne zai bar wajen bi iznillahi ta'ala. Sai mai guduma shine a kusa da shi, ga gudumomi nan guda biyu, yana gududdumar sanyi kenan, kowane irin sanyi ne zai fatattake shi. Yana magungunan sanyin da ke riƙe baya, zafin fitsari, fitar farin ruwa, irin su ana mu'amala ana jin zafi, sanyin mara, sanyin maza da mata, duk yana magungunan su. In ana amfani da wannan, insha Allah za a ji daɗin shi. Daga ciki kuma akwai daka ɗan Nijar. Daga ciki ga daka ɗan Nijar nan, shi ma wannan shi kuma magani ne na ɓangaren mata kenan. Abin da yake kun san duk abin da aka in ana amfani da wannan na ɓangaren sha'awa, ni'ima, matsewar mace, duk yana yi waɗannan. In namiji ne ma kika ɗan kaɗa masa a madara a wayance kika bashi shi, yanzun nan ya shanye miki shi, zaki ji daɗin shi insha Allahu ta'ala. Yawwa, in muka yo ƙasa ga skin care nan yana marhaban. Shi kuma mai ne na gyaran fata, irin su tabbai, ƙuraje baki ɗaya, musamman ga sanyin nan ana fama da tsagewar fata, ko wata ta ce waskane, ko nan yayi duhu nan yayi fari, duk da sauransu. In ana amfani da wannan man, insha Allah za a ga fata ta suwai suwai, ta yi kyau gwanin sha'awa. Man darbejiya shine a kusa da shi. Wannan shi kuma kwalli ne na ɓangaren masu fama da ciwon ido. In dai mutum yana amfani da shi, insha Allah zai ji daɗin shi, musamman masu fama da ƙaiƙayin ido da sauransu. Shi kuma tuf and na ƙasan shi, shi kowace irin matsala ce na ciwon ido. Kamar ni da ina fama da matsalar ciwon ido, amma ikon Allah tunda na amfani da wannan sau biyu, ni ban ma kuma fama da matsalar ido ba. Da har ana bayanin za a yi gilas, amma yanzu gashi alhamdulillah. Shi ma dai ɓangaren duk dai ɓangaren Indiya ne su kuma suke yin wannan. Sannan kuma ga Alharamai, wancan kuma duk wannan kwal ne da ake amfani da shi. Ga kibiyar soyayya na 'yan robobin nan ƙananu. Wannan kuma irin macen da har yanzu dai saurayi miji dai bai zo ba, ko irin saurayi yana mata walawala, in tana amfani da shi, ko namiji ne shi ma in bai da ɗan farin jinin nan, kaje can an koro ka, kaje can an kaɗo ka, in kai amfani da shi zaka ji daɗin shi. Kana ɗan shafa a goshi ko kika shafa a goshi, in kuma mata aure ne a gida, kar ki sake ki saka shi ki fita waje, don akwai gagarumar matsala. Kika shafa yanzu zaki ga oga yana rawar ƙafa a kanki insha Allahu. Wannan shi ma dai ɓangaren typhoid da malaria na yara da ake fama da shi, in ana ba yaro insha Allah za a ji daɗin shi. Shi kuma Shifa'ul Aulad, irin su ƙyandar yara, haƙori yana saka yara a gaba, kashin haƙori, duk dai ciwuwukan da ake fama da su na yara, in ana ba su wa'annan insha Allah za a ji daɗin shi. Musamman in ka tashi yayan yaro ya maka ƴan ƙananun ciwukan nan, kana ba shi wannan maganin, sai son barka bi iznillahi ta'ala. In muka yo ƙasa ga kuma su breast cream na su hulba kenan, ƴan ƙananun mazubin wa'ancan da muka wuce a baya, su kuma suna ɓangaren gyaran nono kenan. Sai ribash. Ribash shi kuma wanda yake duk matsalolin fata irin su ƙyazbi ne, Su makero, duk dai abubuwan da fata take haifarwa, ko irin su amosanin, ana amfani da shi insha Allahu yana gyara sosai, yana fatattaka duk wasu matsaloli na fata. Miski tsahara gashi nan, shi ma na ɓangaren ƙamshi ne da kuma gyaran fata, na gyaran gaban mace insha Allahu ta'ala. In muka yo ƙasa kuma, Shifa'ul Rahama, shi ma dai gashi nan ɓangaren su mara ne insha Allah. Ga su nan, in dai ana amfani da su ɓangaren mara na mata, duk wata matsala da take tattare a maran mace, wanda sai ki ga maran mace ta danƙe haka kawai ta rasa menene yake damunta, in dai tana shan wannan haɗin zuma insha Allahu za ta ji daɗin shi. In muka yo ƙasa, akwai Shifa'ul Amrad. Wannan Shifa'ul Amrad shi kuma ya haɗa ciwon asma, ciwon basir, hawan jini, sanyi, duk da sauransu, zazzaɓi mai zafi, a kawai jikinka ya dinga zazzaɓi mai zafi ka rasa menene matsalar. In dai ana amfani da wannan yana magungunan insha Allahu ta'ala, don wannan gagarumin aiki gare shi, don haɗi ne na zallar zuma, babu wani haɗi a cikin shi. In muka yo daga cikin nan kuma mun taho ɓangaren wa'annan garurruka ne, ga su nan irin su wannan hulba, su 'ya'yan habbatu sauda garin su gashi nan, da green tea, masu fama da suna son su rage ƙiba, suna so su yi slimming, gashi nan green tea da roban da gwangwanin nan gabaki ɗaya suna saɓe mutum yayi kyau. In ma shape ne babu dai, ana ganin siffa kamar ta kifi, yana gyarawa a ga ko ina cif da cif can karkar, a ganka cis da kai kayi kyau insha Allahu ta'ala. In muka yo daga ƙasan su kuma, wannan kuma an taɓo ɓangaren maza. To, mun taɓo ɓangaren maza, su kuma ga su nan, za ku ga akwai na yajin maza na ayu kenan, akwai Max Fan, shi kuma wa'annan na sha ne wanda za ku ga idan namiji ma kina fama da shi ba shi da ƙarfi a tattare da shi, maza kaɗa masa a shayi, za ki ga aiki da cikawa insha Allahu. Ga dai su nan, ga Annajam shi ma. Annajam shi kuma ɓangaren sanyin mara, duk yana maganin mara, irin masu fama da sanyin mara, gyara jiki, irin su ƙara ni'ima da sauransu, duk yana magani. Ga garkuwar ciwon sabara, shi ma dai ɓangaren abin da muka faɗa a baya na ciwon sabara, mace za ku ga wata ma a yi mata ta haihu, a yi ɗinki, a kuma yi, a ya farke, a kuma yi. To, duk waɗannan matsalolin su sa ciwon nono, ƙuraje da sauransu, duk yana magunguna. Duhuna siyarwar jini, shi ma gashi nan na shafawa ne ɓangaren shaiɗanu, duk wasu matsaloli na aljanu yana magunguna. To, sai Marfu'ul Arus. Marfu'ul Arus shi kuma wannan na amare ne gaskiya, don shi wannan yanda muke amfani da shi ma sai ma da sunan ma mai gida ake amfani da shi, kuma macen aka yi mata shi ba ta saka shi ma sai in mai gidanta yana gida. Haka uwar gida kina son ki kera sa a zuciyar mai gida, in kika yi amfani da shi, kina yawan mishi amfani da shi, za ki ji daɗin shi. Sannan mai ingarma, mai ingarma ma mun wuce shi a baya. Ga kuma na gyaran jiki na sa ƙiba. Shi wannan idan mace tana fama da mara, rama, ko namiji ne yana fama da rama, in dai ya sha wa'annan, amma fa yana buɗe ciki, yana sa cin abinci sosai, mutum yana murmurewa yayi kyau. Sai mai martaba, shi ma gashi nan ɓangare ne na sa ni'ima, sha'awa da sauransu. Duk idan mace ma tana amfani da shi, namiji ma haka, yana ƙara musu jin daɗin auratayya, kuma yana sa su ƙara ƙaunar junansu da soyayya a tsakaninsu. Sai kuma daka na musamman. Shi ma daka na musamman gashi nan magani ne da yake na ɓangaren gyaran ni'ima, su sha'awa, duk na maganin su. Sai gyara da kanki ɗan Hausa. Shi wannan gyara da kanki ɗan Hausa yana maganin gyaran nono ne. Idan irin kina fama da tamusasshen abun ko kina so su ɗaɗɗaga, in kika yi amfani da shi yana gyarawa, gari ne. Sai kuma shi wannan asalin na ci da kaza. Shi wannan na ci da kaza ana dafa shi ne da kaza, yana gyara mace. Kun san da abin da aka ce muku na dafa da kaza, kun san an wuce duk wani gajerun bayanai. Sai kuma na ciwon mara. Wannan na ciwon maran shi kuma yana magunguna ne irin ɓangaren su masu wasan al'ada, ciwon mara lokacin al'ada, daskarewar jinin al'ada da sauransu, duk yana magunguna. Ga su nan. Ibdalis Sihir. Ibdalis Sihir shi ma turare ne kamar dai yadda muka wuce bakurul jini, shi ma turare ne da ake amfani da shi in kana fama da gagarumin tsafi ko sihiri an maka shi, in kana amfani da shi, ko neman mijin aure ana amfani da shi, insha Allah za a ji daɗin shi. Sai wannan shi ma na wannan sumbul ɗin nan, shi ma yana gyara shi kuma masu nankarwa, masu fama da stretch mark, in suna amfani da shi, ko irin tabbai Sauransu, duk yana gyara jikin mace insha Allahu ta'ala. Sai gadalin maman mata, wannan shi ma na gyaran mama ne. Kun san duk abin da aka ce gadali na gyaran mama ne wannan. Duk da dai gadalin akwai na sanyi, akwai na maza, akwai na mata, akwai na gyaran nono. To wannan na gyaran nonon ne. Sai kuma ɓangaren evil spirit poison ɗin nan, shi ma ga su nan na sha ne. Mun wuce garurrukan su a baya. Wa'annan duk ɓangarorin shaiɗanu, sammu, sihiri, duk yana magungunan su insha Allah. Haka breast syrup ɗin nan shi ma gashi nan, shi ma na gyaran nono na ruwansa, amma bayan mun wuce na garurrukan su a baya, ga na garin su a nan. Duk dai ga su nan magungunan, alhamdulillah. To Allah ya sa mu dace. Ga duk masu neman magungunan mu, ana samun mu a nan unguwar Soron Ɗinki, cikin unguwar Sheshe, gidan Malama ta Sallah na Bilisi Bako MFR. Idan kuma kuna neman ƙarin bayani ne game da magungunan mu kafin ku zo, za ku iya kiran mu ta nambar waya kamar haka: 080 32 46 90 15 ko kuma 070 66 50 18 30. Allah ya sa mu dace, sai mun ji ku.